Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. Nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah. Muni wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nufe mu da ganin wannan rana, wannan lokacin, cikin amincewarsa da yardarsa. Kamar yadda taken wannan bidiyo yake, shi ne tsaraba na watan Zulhajj. Wato wannan mun san cewa kwanakin 10 na farkon watan Zulhajj kwanaki ne wanda aka samu daga gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam, inda ke faɗin darajojinsu, falalarsu da ake samu a wannan, wanda har ake kwaɗaitarwa ya kasance cewa tun daga ranar farko, ma'ana daren farko. In aka ce daren farko, shine ranar da aka ce yanzu misali yau zuwa faɗuwar rana sai aka ce an ga wata, to an shiga Zulhajj. Misali nake, ba ana nufin washe gari shine daren farko ba, a'a, ranar da aka gani shine daren farko. To tun daga wannan ranar za ka wayi gari da azumi har zuwa ranar Arfa, in baka samu damar zuwa aikin hajji ba kenan. So alhamdulillah, kuma ana so mutum ya yi ƙoƙari ya kauce wa kaba'irori, ya yawaita ibada, karatun Kur'ani, wasu askarai da dai sauransu. To tsaraban da muke ɗauke da shi a nan, bayan mun san wannan falalar da wannan kwanaki 10 suke da shi, to daga ciki wa'innan kwanakin mutum yana iya sauya rayuwarsa zuwa wani tsari na rayuwa. Abin da nake nufi shine, a misali, kowa da damuwarsa, kowa da kuma abin da yake buƙata, musamman ma idan ya kasance cewa mutum ne kai wanda komai naka baya yi. Misali, ɗan kasuwa ne, komanka ya tsaya, ko kuma a'a, bashi sun maka yawa, kai ka fita ma ka je kasuwancin tsoro kake ji, don baka san wa zai zo ya tare ka akan maganar kuɗinsa ba. Ko kuma a'a, mace ce, auren ya gagara, ko kuma ma family ne, ma'ana gida ne wanda suke kamar akwai tsinuwa a kansu. Dan wani gidan za ka ga cewa komai baya tafiya, kowa ya tashi zai faɗi, komai kawai baya tafiya a wannan dangin. To ko da kuwa irin wannan ne tare da kai, a cikin wa'innan kwanaki 10 aikin da za mu bayar, insha Allahu rabbi, idan mutum ya yi shi, da yardar Allah shi zai kuɓuta daga irin wa'innan abubuwan. Wato wa'innan ayyuka, wannan ranaku 10 wanda ya lazamce shi, za ka iya sauya rayuwarka daga ko da kuwa nahisi, ko da kuwa akan kanka mutum nahisiyar lokaci yake, ko kuma a'a, an haife sa a nahisar lokaci. To idan har ya samu ya daure ya yi wa'innan ayyuka a cikin wa'innan kwanakin, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam, kafin ma ya ƙarasa zai ga yadda abubuwa za su sauya masa. A taƙaice dai, wannan aiki da za mu ba da aiki ne wanda yake sauya mummunan ƙaddara zuwa kyawawa, kuma kamar yadda muka sani, babu abin da yake canza ƙaddara kamar addu'a. To kuma duk abubuwan da za mu faɗa ingantattu ne wanda shari'a ta amince da su, insha Allahu rabbi. Aikin da za a yi aiki ne wanda yake na tasbihi. Tasbihi ake yi. Farko za ka samu a rubuta maka, in kuma kai da kanka za ka iya ka rubuta shi ne, ana so ka rubuta wannan tasbihi: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Wannan haka za a rubuta maka shi ƙafa 777. In so samu ne, a cikin kwanaki 10 ɗin nan duka, kullum za a rubuta maka wannan adadin. Kaga zai kama 7,700 da dai 77 da sauransu. To haka ya kam, in kuma haka dai shi ya fi dacewa, haka shi ya fi dacewa, ƙafa 777 a kullum shi za ka yi amfani da shi. Kar a manta dai muna yin rubutu, in kuma kana da wanda ma zai rubuta maka ba matsala insha Allahu rabbi. Amma dai wannan adadin shi za ka yi amfani da shi: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ƙafa 777 za a rubuta maka. A kullum za ka sha ka shafa jikinka. Kullum za ka sha ka shafa jikinka. To kai kuma me aikinka bayan ka sha ka shafa jikinka? Sallan tasbihi, salatul tasbihi za ka dinga yi. Za ka iya, in kana da himma, za ka iya ka yi shi sau biyu a rana, ma'ana ka yi shi da daddare, sannan kuma ka yi shi a sa'ar walha. Salatul tasbihi mun san falalarsa, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yi shi tun ranar da ya shigo duniya, idan akwai zunubin da yake da shi har zuwa lokacin da ya wannan sallar, to an shafe wannan zunubin. To wannan salatul tasbihi ɗin shi mutum zai yi. Wani zai iya ce to ƙila bai santa ba, bari za mu faɗi yadda ake
faɗa ne. Shi wannan sallah ingantacciya ce. Yadda kuma ake yin sa shine a raka'a huɗu ake yi. Bayan mutum ya kasance yana da tsarki, ya yi alwala, idan ya zo zai kabbara Allahu akbar, yana kallon alƙibla. Idan ya yi kabbarar harama, zai karanta Fatiha da duk surar da ta sawwaƙa. Idan ka karanta suratul Fatiha da duk surar da ta sawwaƙa, sai ka yi tasbihi: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Za ka yi shi ƙafa 15 a tsayen kafin ka yi ruku'u. Bayan ka yi Fatiha, ka yi sura, kafin ka yi ruku'u za ka yi shi guda 15, guda 15. Sannan afwan, manta da na yi, shi suratul Fatiha ɗin da surar da za ka yi bayan ita ɗin, a raka'ar biyu na farko malamai sun tafi akan cewa za ka iya ka yi shi a bayyane, Fatiha da sura a bayyane. So wannan kenan. Idan ka yi Fatiha, sura, sai ka yi wannan tasbihi in subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ƙafa 15. Ka yi ƙafa 15, sai ka yi ruku'u. Idan ka yi ruku'u, sai ka ƙara yin wannan tasbihin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Shi kuma nan ba 15 za ka yi ba, ƙafa 10 za ka yi. Idan ka taso daga ruku'u, sai ka ƙara maimaitawa kafin ka kai sujjada, sai ka ƙara maimaita subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ƙafa 10, sai ka yi sujjada. Idan ka yi sujjada, sai ka maimaita, sai ka ƙara yin tasbihin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ƙafa 10, sai ka zauna zaman sujjada kenan ko. Nan ma kafin ka ƙara kai sujjada na biyu, sai ka ƙara yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka ƙara koma sujjadar. Nan ma za ka ƙara maimaita subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, duka ƙafa goma goma za ka yi. Tasowar da za ka yi, wanda za ka ƙara miƙewa, miƙewar raka'a ta biyu, kafin ka miƙe ɗin za ka ɗan zauna, nan ma za ka ƙara yin tasbihin ƙafa 10 kafin ka miƙe, ka ƙara karanta Fatiha da sura, sai ka ƙara yin tasbihi. Idan ka bayan Fatiha da sura ne, za ka karanta so 15, amma a cikin ruku'u da tasowa, sujjada da tasowa, goma goma ne. Amma duk sanda ka taso ka yi Fatiha da sura, shi kuma wannan 15 za ka karanta. To haka za ka yi wannan raka'a biyun farko. Kamar yadda muka faɗa, za ka yi su ne a bayyane, wato Fatiha da surar. Raka'a na biyu kuma za ka yi su ne a asirce, ma'ana ba za ka bayyana Fatiha da surar da za ka karanta ba, za ka yi shi ne a zuciyarka. Sannan malamai suka ce idan da daddare ne za ka yi, tunda mun ce sau biyu ya kamata mutum ya yi wannan salatu tasbihi ɗin, idan da daddare za ka yi, idan ka yi raka'ar farko, raka'a biyu na farko, za ka zauna ka yi tahiya. Amma kafin ka yi tahiyar, shi ma fa sai ka yi
Salatu tasbih, sai ka yi tasbihin nan, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kafin ka fara tahiya. Bayan ka idar da tahiya kai sallama, sai kai sallama. Idan da daddare ne, sai ka taso ka yi raka'a na biyu. Amma inda rana ne, kamar yadda muka ce da rana ana yi, ma'ana lokacin sallan walha, tun daga ƙarfe irin 8 haka, ko kuma mu ce da ƙarfe 9 zuwa 11, duk lokaci ne na walha. To a irin wannan lokacin shi kuma a zama na biyu ba a yin sallama. Idan ba a yin sallama, idan ka yi tahiya sai ka miƙe yanda dai ake sallan azahar ko la'asar ko isha, ba za ka yi sallama ba inda walha ne. Ko kuma idan baka samu dama ka yi da walha ba, to za ka iya ka yi tsakanin azahar da la'asar. To amma ba za ka yi sallama ba a tsakiya, ma'ana a raka'a ta biyu. An fahimta? Inda daddare ne za ka yi sallama a raka'a ta biyu. Idan kuwa da rana ne ko kuma ko walha, to ba za ka yi sallama ba, za ka miƙe. So wannan aikin da za ka yi kenan tun daga ranar da aka ce an ga watan Zulhajji ya kama, za ka fara wannan. To idan ka kam har zuwa ranar Arfa, idan ka kai wannan kwana na 10, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam, duk wani mummunan ƙaddara Allah subhanahu wataala zai masanya maka shi da mafificin alkhairi. Duk sallama idan ka idar da sallanka, sai ka roƙi Allah abubuwan da suke damunka, Allah ya musanya maka abubuwan da kake so, Allah ya tabbatar maka da su. Wannan aikin ba ƙaramin aiki ba ne ba, a daure a yi, za a ga abin ban mamaki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.